Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka Annajul Hamid TV, muna karanta sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma ina amfani da wannan dama in ƙara miƙa godiya ga mabiya wannan channel namu mai albarka wajen ƙarin subscribing da suke mana da kuma ƙoƙarin yin share ga 'yan uwa domin wato matsalolin da muke fito da su muke warware su a wannan tasha, saƙon ya isa ga al'umma. Wannan muna jin daɗi ƙwarai, muna kuma godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna ƙara kiran shauran 'yan uwa a ci gaba da tutturawa domin muna samun wato kira daga gurare daban-daban akan wayannan masail ɗin da muke tattaunawa, wanda da matsaloli ne wanda ake ganin ƙura ce wadda ta tashi kamar ba za a iya yayyafa mata ruwa ba. Wato magana kan ganin mala'ika ɗin nan, an kai mutane wuta da yawa da akan wannan sabga, an kafirta musulmi akan ta, an bid'antar da musulmi akan wannan matsala. Gashi kuma al'amari ne basit, al'amari ne mai sauƙi. Gashi a karatuka da muka yi, wannan shine halka ta 5 akan wannan ganin mala'ika. Halkar da ta gabata gashi mun kawo cewa shehin wahabiya ma ya ga mala'ika, sirikin Shak Zarban kenan, kamar yadda aka ji daga bakin ɗalibin Shak Zarban ɗin, wato Dr. Jamil kenan. To kamar yadda muka sha faɗa tun a halka ta farko cewa muna da halka da zamu ware wadda zamu faɗi laƙanin ganin mala'ika. Laƙanin ganin mala'ika. Mala'ika na ma akwai wani laƙani da mutum in ya riƙa, to wallahi mala'ikun nan sun dinga zuwa suna gaishe shi har gida, za su zo suna gaishe ka, ko kuma kana hanya za su dinga haɗuwa da kai suna gaisa da kai. Wannan laƙani kuma ba ni na bayar ba, ba na Tijjaniya ba ne. Yawwa, laƙani ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ya ba da shi, shi ya faɗe shi. Wanda da a ce ganin mala'ika korarren abu ne, ba yadda za a yi manzala sallallahu alaihi ya ce ga wani abu da in ka yi har Annabi sallallahu alaihi ya rantse ya ce sai mala'iku sun zo sun dinga gaisa da kai kana kan shi faɗarka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai sun dinga haɗuwa da ku a hanyoyinku, kuna tafi a hanya kawai mala'ika zai tare kai ya ce ni mala'ika ne gaishe ka nake. Wannan hadisi kan cika ku da surutu, ya kamata mu shiga cikin hadisin kai tsaye. Wato hadisan guda biyu ne ina ganin idan lokaci ya bamu dama duka za mu karanta. Shi ɗaya na farko hadisin abin da yake nunawa mawani'ul kashf, wato abin da yake jawowa irin asirce-asircen Allah ɓoyayyu, shine a buɗe ma ido ka ga wani abu da yake bayan gaibu, kai a buɗe maka ka gani, shauran mutane ba su gani ba. To meye yake jawowa mutane ba sa samun wannan? Hadisin ya nuna ga dalilan da yasa idan mutum ya shiga cikin waɗannan ɗabi'u to zai yi wuya Allah ya dinga tsinkayar da shi bisa irin waɗannan wato baye-baye. Idan kan mutum ya tsarkaka daga waɗannan ɗabi'u, to Allah tabaraka wa ta'ala zai dinga yaye masa abin da yake ɓoye ya iya gani, wanda shi wani gashi suna tare ni shi yana gani amma wani da suke tare baya gani. Kamar yadda da yawa an gani sahabbai, wani sai ya ga mala'ika yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi ya tambaye shi ya ce kaga wanda muke tare? Ya ce na gani. Ya ce ayo wannan mala'ika ne.
Wani kwada zai zo ya wuce shi kuma ba zai gani ba, saboda bai da ƙarfin hasken da wancan yake da shi. Ala ayi halin, ku masu challenging ɗin sufaye, ku yadda mutane ba daidai suke ba, wani ya fi wani. Yawwa, wani ya fi wani, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita annabawa, manzanni, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sannan ya zo a annabawa ma ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. So da haka sannan aka zo aka ce bayan mursalai, bayan annabawa, babu wasu wanda suka fi sahabbai. Inna Allaha ikhtara ashabi alal alamin suwal anbiya'i wal mursalin, aw kama qala alayhi. Allah ya fifita sahabbai na kan al'umma gaba ɗayan ba da annabawa da mursalai. To a sahabban ma wasu sun fi wasu. Annabi sallallahu alaihi ya ce rana bata fito ba, bata faɗi ba akan bayana akan wani mutum wanda ya fi Abubakar, sinna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara mishi yadda. So da haka sahabbai ma wasu sun fi wasu, to haka shawaran duk al'umma ma wasu sun fi wasu, kuma Allah yana zaɓen wasu bayinsa ya keɓance su da wasu baye-baye nasa, wanda wannan mashi'arsa ce, falalarsa ce, kuma dama ita falalar Allah cewa ya wanda ya ga dama yake bawa ita. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala Allah wanda Allah ya ga dama yake bawa. To inda muke ta fama da ku kenan, cewa in ku ba ku ga abu ba, kowa ba zai gani ba, in ku ba ku samu ba, kowa ba zai samu ba. Wannan kuma ba haka tsarin addinin Allah yake ba. Shi falala Allah ta yi wanda ya ga dama yake ba, ba kai wanda kake so ba, ba wanda ya yi maka ba, a'a, wanda Allah ya zaɓa ya bashi. To in ya bayar kuma in ka ja, to da Allah ka ja, domin Allah ne ya mai abin, ba wani ba. Da haka yana da kyau a gurguje mu karanta shi a hadisi na farko wanda yake nuna mawani ulkash, irin tsinkayen mala'ikun, ganin su da waye, me yake hanawa mutum bai samu ba. Kamar yanzu ka je kabari a buɗe maka kunne ka ji me ake yi a kabarin. Annabi ya faɗi me yasa ba mutane ba sa ji, da wannan abin zai kau za su iya ji. Misali ga hadisi nan wanda na Abi Umamat al-Bahili ne. Wannan hadisi mutum ya koma littafin Al-Mugir na Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini zai ga hadisin da yadda yake, shafi na 297. Hadisin na sai na Abi Umamat al-Bahili ne, Allah ya kara mishi yadda, ya ce marran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi yawmin shadidil harri nahwa baqi'il garqadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe a wani wuni mai tsananin zafi katarnin baqi'ul garqadi. Ƙala, mai ruwaya ya ce wa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa kanan nasu yamshuna khalfahu, kai mutane suna tafi a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, mai ruwaya ya ce falamma sami'a sautan ni'ali, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wato sauti ƙara ta takalma, ƙara ta takalma ta yi yawa, ana ta tafi a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam rab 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 rab, ana sauri, saboda kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam idza masha ka annama yanhadu min sababin. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana yin tafiya kaman yana gangarowa ne daga tudu alaihi salatu wassalam. Sahabbai suna cewa muna wahalshe da kanmu idan muna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi shi kuma ba wani alamar wahala a tattare da shi, wato tafiya yake yi ba za ka ga alamar kowai sauri ake gabgab ba, amma kuma su sahabbai ba sa iya bin in ba kai da gaske ba, to nan da nan sai ka ga an wuce ka alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin mu'jiza. Sai suka ce ka annamal ardu tudwalahu, kamar ana nade maka ƙasa ne alaihi salatu wassalam. To da yaji suna wannan raf raf din duka sauri suke yi ka a tsere musu. To wa qara zalika fi nafsi. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal ne ya kawo shi cikin Musnad nasa, Baqi Musnadul Ansar, hadisa Abi Umamah al-Bahili, wato As-Sudai bin Ajlan kenan bin Amr bin Wahab al-Bahili. Hadisin yana nan cikin Musnad 21789. To da manzo Allah sallallahu ya ji hakan yayi yawa rab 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 din haka, sai ya mai nauyi a ransa. Fajalasa, sai manzo Allah ya zauna, hatta qaddamahum amamahu, sai da ya gabatar da su gabansa, ya ce su shuɗe su wuce. Faƙala shikenan, falan ma marabi baki il garkadi, manzo Allah sallallahu da ya wuce ta baki ul garkadi, idza bi qabraini, sai ga wasu kaburbura ƙwaya biyu, Qaddafanu fihi ma rajulaini, an binne mutum biyu a cikin wannan kaburbura. Qala, mai riwaya ya ce fa wa kafan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Fa qala, sai ce man dafantum hahuna al yau, wannan suwa kuka binne a wannan kaburburan guda biyu yau? Qalu, sai suka ce fulanun wa fulanun, wane ne da wane ya rasula. Qalu, sai ce ya nabi Allah wa ma zaka? Suka ce wane da wane muka binne. Suka ce ya annabin Allah, me ya faru kake tambaya suwa aka binne? Qala, sai ya ce amma ahaduhuma, amma ɗayan su, fa kana la yatanazzahu min al-bawl, ya kasance baya tsarkaka daga bawli. Wa amma al-akharu, amma na biyun, fa kana yamshi bin namimati, shi kuma annamimi ne na biyun, mai hada fada ne, wato ya ɗauki ya je wa wa'annan da wannan fuska, ya je wa wa'annan da wannan fuska, ko ya ɗauko maganar wannan ya kawo wannan, ya ɗauko maganar wannan ya kawo wannan, dan ya hada su fada. Allah ya kiyaye. Yace ɗayan su wannan halinsa kenan, annamimi ne, ɗayan kuma baya tsarkaka daga bawali. Wa akaza jaridatan, sai ya riki tamka raɗuba ɗanya, wato kamar tamkar dabino haka ko abin bishiya haka dai, sai ɗanya sai ya ɗauka, fa shakka ha manzo Allah sallallahu sai ya raba ta biyu, summa ja'alaha alal qabraini, sannan ya kafa ta a kaburburan guda biyu, ya sa ɗaya nan ya saka ɗaya nan. Qalu, suka ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, lima fa'alta hadha, me yasa kai haka? Qala, sai ya ce li yukhaffafan anhuma, dan wato a sauƙaƙa musu ne haka. Li yukhaffafan anhuma, dan a li yukhaffafan anhuma, dan a sauƙaƙa musu ne haka. Qalu, suka ce ya rasulullah, ya maikin Allah, to hatta mata huma yu'azzabani, to har izuwa yaushe ne za a ci gaba da wato yi musu wannan azabar? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaibun la ya'lamu illa Allah, wannan gaibu ne kuma yaushe za a tsaye da yi musu azaba, wannan gaibu ne da Allah shi ya san ya bawa kansa sani tabaraka wa ta'ala. Yace walwala tamarrugu qulubikum, kaji zancan ba dan turmuza wato da kamar dattin zuciyarku ba, wa tazayyudukum fil hadisi, da wato yin magana zance fiye da buƙata, la sami'tum ma asma'u, wallahi da abin da nake ji da kuma kun ji, da abin da nake ji, wannan abin da nake gani ana a kabari ana musu na azaban nan da waye, duk da na gani na ji, to ba dan dattin zuciya ba da yin zance sama da buƙata, surutu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce da abin da nake ji da kun ji. To wannan hadisi akwai ishara zuwa abubuwan da suke sawa mutum Allah bai mai kashfi ba, a yaye masa wani sirri da yake ɓoye ya gani ko ya ji ko ya tafi wani ilimi. To gashi Annabi sallallahu alaihi ya faɗi su, shine dattin zuciya. Idan zuciya bata wanku ba, ba a yi mata taskiya an tsaftace ta ba, to ba za ta dinga samun kashfi ba, za ta dinga tsinkayen sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Na ɗaya kenan. Haka idan mutum ya zama mai surutu, yawan magana, yawan magana, to shi ma ba zai dinga samun ilhamatu na Allah Tabaraka wa ta'ala da yake wa bayinsa na gari ba. Sannan kuma wasu sirrika na Allah da suke ɓoye ba zai samu ba. Kaji laƙani biyu, shine na farko zuciyarka ta yi tsarki, na biyu ka daina surutu, yawan surutu. Yawan surutu yana sababi ne na shamaki gabarin samun kusanci da Allah, haka gabarin samun wato sirri na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake sanar da bayansa. Annabi rantsewa yi sallallahu alaihi ce ba dan wannan abubuwan ba, wallahi abin da nake ji za ku ci. Saboda haka in ka samu wannan, ka guji wannan abubuwa guda biyun, to daidai kake da Allah ya maka kashfi, ka dinga tsinkayen abin da yake ɓoye Allah ya sanar da kai tabaraka wa ta'ala. Yan wa kun ji wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne faɗa, kamar yadda kawo wannan hadisi ne na Imam Ahmad bin Hanbal. To abu na biyu, hadisi na biyu shi kuma hadisin Imam Muslim ne, hadisin Hanzala. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi laƙanin da za ka yi ka ga mala'ika, ya faɗi laƙanin da za a yi a ciki a hadisin. Gashi wannan dai gashi hadisin da makaranta na Abi Umama, an gaya mana abubuwa guda biyu da suke hana mutum ya samu kashfi, wanda bayan Allah suke samu. Bayan Allah nan da kake ganin su, wanda Allah ya musu kashfin nan, zaka je ka same su, wallahi zaka ga suna da wannan abubuwa guda biyun suna da karanci. Zaka ga na farko dai zuciyarsu Tsaftace take, ba za ka gane haka ba sai ka yi mu'amala da su a irin abubuwan da kai in amma ba za ka iya haƙuri ba ko ba za ka iya bari ba, ko za ka ga su kaman ba a yi ba. Haƙuri, juriya, san hali, kyauta, baiwa, ɗabi'u masu kyau dai na nuna zuciya tawon ku ta yi tsarki. Na biyu kuma za ka same su ba sa yin magana sama da buƙata. Haka kawai ba za ka zo musu da yi da mutane ba, ba za ka zo musu da zantukan banza ba marasa ma'ana, ba za su yi waye ba, ba wannan. Yawwa, za ka ga mutane da sun killace kansu duk saboda me? Saboda gudun wato kutsawa cikin zantuka marasa ma'ana, marasa amfani, wanda in an yi su za a dawo ana yin dana shi nan me yasa ba a yi ba. Za ka same su a haka, za ka same su da yawan ambatan Allah, wanda wannan shine sababin da yasa ake samun kashfi din, kamar yadda za mu ji a wannan hadisi. Hadisi na biyu, yan uwa a tara hankali da kyau a ji, shine za mu faɗi laƙanin ganin mala'ika din, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi rawal Imam Muslim an Hanzalata bin Rabi'il Usaidi ahadi kuttabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Muslim ya rawaito daga Hanzala, wato ɗaya daga cikin sakatarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala sai ce shi Hanzala kenan, laqiya ni Abubakar, sai na Abubakar ya haɗu da ni. Fa qala sai ce kaifa anta ya Hanzala, kamar gaisuwa ce, Hanzala yaya kake? Fa qultu sai na ce, inji shi Hanzala ya ce, na faƙa Hanzalatu, ina sai na Abubakar Hanzalatu ai ya zama munafiki. Qala sai na Abubakar ya ce subhanallah, sarki ya tabbata, ma ta ƙulu, me kake faɗa ne Hanzala? Qala sai ma ta ƙulu ya ce qultu sai na ce na kunu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuzakkiruna bin nari wal jannati. Abubakar ba dole in ce mun zama munafikai ba, na zama munafiki ba. Muna zama wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wato gargadan mu wuta, yana kuma tunatar da mu aljanna. Ka annar aya aini in muna gaban sa manzo Allah sallallahu yana zancen wuta ko yana zancen aljanna, kamar gashi da idan mu muna gani. Wa idza kharajna min indi, amma kuma daga mun fito daga wajen manzo Allah afasnal azwaja, kawai sai mu je mu cuɗanyi mata, wal aulad da 'ya'ya, wadai'at da kadarori, dukiya kenan, abin da ya shafi bayi da shauransu da abu na kuɗi dai. Wani sina kasiran, abin da duk ya gaya mana sai mu manta da yawa. Hal Abubakar sai na Abubakar ya ce fa wallahi da Allah na rantse inna lana alqami sallallahu alaihi ai abin da kake gamuwa da shi ni ma ina gamuwa da shi, mu ma muna gamuwa da irin wannan. To fa to shikenan, to ya za a yi a tafi wajen Iblatul Kulli alaihi salatu wassalam. Ifan alaqtu sai na tafi ana wa Abubakar, ni da Abubakar in ji Hanzala, hatta da kalna ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, muka shiga wajen manzon sa, fa qultu sai nace na faqa Hanzalatu ya Rasulullah, Hanzala ya Rasulullah ya alaika salatu wasallam, Hanzala fa ya zama munafiki. Fa qala sai manzo Allah sai ce masa wa ma zaka, me ya mai da kai munafiki Hanzala? Qultu Hanzala ya ce sai nace na kunu indaka ya Rasulullah, muna kasancewa a wajenka, tuzakkiruna bin nari wal janna, kana zanta kana gargaɗin mu wuta da aljanna, kana tunatar da mu wuta da aljanna, ka annara ayar ainin kana yi kamar gashi muna gani da idan mu. Fa idza kharajna min indika, amma da mu fito daga wajenka, afasnal azwaja, sai mu je mu cuɗanyi matayen mu, wal aulada da ƴaƴan mu, wadai'at da dukiyar mu, abin da ya shafi bayi da shauransu da dabbobi haka, wa nasina kathiran, sai mu manta duk abin da kake gaya mana tuli. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadi, ga zancen nan na rantsi da wanda numfashi na yake kudurarsa, lamari yayi girma kenan. Law tadumuna alama takununa indi, da za ku dawwama a halin da kuke wajena na huduri, huduri wato halarto girman Allah da jalalar Allah, da za ku dawwama kan haka. Wafi zikiri, abu na biyu kenan, ku dawwama kan zikiri. Abu biyu shine hudur, halarto girman Allah. In karatun Qur'ani kake ana faɗan aljanna kana ganin kamar gata a gabanka, in Allah yana faɗan azaba kamar gashi kana gani, in ana faɗan rahama, ko in kana hadisai na manzo Allah kana karantawa, ana zuciyarka ta dawwama a cikin halin halarto girman Allah, girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqiya, aljanna, wuta, duka kana ganin kayi imani, imaninka ya kai kurewa, ya je ya zama yaƙini kamar abin gashi kana gani a gabanka. To ka dawwama a wannan halin, sannan ka dawwama cikin zikiri, ambatan Allah, abin da ku ba kwa so kenan, wanda ba kwa yi. Mutane sun ɗauka su ce ko ce su yi a 100, kar su wuce 100, kuna hana su yi. To ya za ku samu sirri na ilimi na Allah tabaraka wa ta'ala? Ta ya za ku haɗu da shi ba zikiri? Ku dawwama cikin muraƙaba ta Allah, halarto girman Allah tabaraka wa ta'ala da girman manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan ku dawwama kan zikiri. To me zai faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la safahatukumul mala'ikatu ala furushikum.
Wallahi lasafahatkumul mala'ikatu ala furushikum, wallahi mala'iku sai sun dinga gaisa da ku a shimfiɗinku, wa fi ɗurkikum, haka a hanyoyinku. Wa ya gaya maka ba a ganin uwa? In kun yi wa'annan abubuwan, wallahi sai mala'iku sun dinga gaishe ku, kuma sai sun dinga gaisa da ku a hanyoyinku. Walakin sai manzo Allah sai ce ya Hanzala, ya Hanzala, sa'atan wa sa'atan thalatha marat, sai dai lokaci lokaci lokaci. Malamai sun fassara wannan lokaci kamar yadda mutum ya duba Dalilul Falihin, sharhin Riyadus Salihin na Muhammad bin Allah As-Siddiqi, ƙarƙashin wannan hadisin ya kawo shi. Ya ce wannan lokutan guda uku ne, wani hadisin ya faɗi su: alaikum bil gadwati war rawhati wa shay'in min ad-dulja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da kula da ibada a lokuta guda uku: asuba, bayan asuba kenan, bayan la'asar, da kuma yankin dare, wani yanki na dare. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a kula da wannan lokutan, a kula da wannan lokutan, su ma an kula da su za a iya saduwa da wannan abin da aka faɗa. Ga abu a cikin karatu malam, duk abin nan da bayan Allah suke ba sa da'awan mustahili. Duk abin da suka ce Allah ya musu na wata baiwa, in ka koma Qur'ani ko hadisi sai kaga Allah ya yi wa wani, kuma Allah bai ce baya yin wannan abun ba. Yana cikin babin abin da yake ja'izi ne, halal ne Allah ya wa bawansa. To sai ce Allah ya masa, ba fa kai ya ce ka masa ba, sai ce Allah ne ya masa. To in ƙarya yake abin da ya faɗa, ka bar shi da ƙaryarsa mana, ta ishe shi. Idan kuma gaskiya kai yake yi, ka ƙaryata gaskiya, to fa ka ƙaryata abin da Allah ya yi tabaraka wa ta'ala. Saboda babu haɗari cikin gasgatawa, amma akwai haɗari cikin ƙaryatawa. Abinda ake duba su malamai ƙa'ida, idan mutum ya zo ya ce yana da kaza ko Allah ya mai abu kaza, abinda suke duba, shin wannan abin ya kori Allah ya mai? Shin yana cikin abin da yake an tsare wannan abin ba za a yi wa wani ba, ko an rufe an daina yi, an yi wa wasu a baya amma an rufe an daina yi yanzu? In aka duba sai aka ga baya cikin wannan, ba yana cikin babul mumkinat, abubuwan da za su iya yiwuwa. To in ka tare fa ka ce ba zai yiwu ba, to me hujjar ka na ba zai yiwu ba? Allah ne ba zai iya masa ba? Ba ka da hujjar ƙaryatawa, ba ka da hujjar korewa. So da haka yan uwa, wannan nasiha ce nake mana. Ga manzon Allah sallallahu alaihi yana nuna ganin mala'ika ja'izi ne, abu ne mai yiwuwa ya gaisa da shi, ya gaishe ka, kai magana da shi, kuma ka san mala'ika ne. Kuma wani zai iya cewa, musamman wanda bibiyi karatun bai ce to ai to waye aka ji a cikin sahabbai ya gani? Gashi sai na Imran bin Hussein, Allah ya kara mai yadda, shi Allah ya riskar da shi da samun wannan hudurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dawwama irin wannan hudurin da za ku dawwama a cikin sa da zikiri. Allah ya masa katari. Saboda haka shi mala'ikun suna zuwa su gaishe shi. Ka je ka duba Mustadrak, kamar yadda ya zo cikin Sahih ma, hadisin Mutarrif bin Abdullah daga Imran bin Hussein, Allah ya kara mishi yadda. Shi Imran ya ce masa: ilam ya Mutarrif, ka sani Mutarrif, annahu kana tusallimu mala'ikatu alayya inda rasi, in ina kwance wajen kaina mala'iku suna zuwa su yi min sallama su gaishe ni, wa inda albaiti, haka ina gida, wa inda babil hujri, haka ina ko ɗakin Allah, haka ina hijir kenan. Yace falan maktawaitu zahaba zalika, da na yi na ji ciwo ko ƙofar ɗakinsa ta gidansa, da na ji ciwo sai aka mun lalas, irin a ji ciwo a ɗan ƙona guri kenan. Ya ce to da aka yi min wannan, zahaba zalika, sai mala'ikun suka daina zuwa gaishe ni. Falan ma bari'a, da kuma ya warke, kallama, sai mala'iku suka ci gaba da zuwa su yi mai magana. Ya ce ilam ya Mutarrif, ya Mutarrif, innahu qad ada ilayya allazi kuntu afqidu, abinda da na rasa ya dawo gare ni. Ma'ana dai da ya ji ciwo sai aka yi masa lalas ɗin nan, da aka yi mai lalas sai suka daina zuwa. To da ya warke sai yake magana da Mudarrif, shine falan ma bari aka lama. Da ya warke sai ya gaya Mudarrif, ya ce abin da nake ji na rasa ya dawo min yanzu, amma iktum alayya ya Mudarrif, amma ka ɓoye, kakka faɗa hatta a mutu, har sai na mutu ka faɗa. Eh, dan kawai wani ya ce wani to wa aka taɓa ji, to gashi.
Ja'izi ne. Su kuma sahabbai waliyai ne. Ganin su mala'ika da zuwa ya mai sallama bai mai da shi annabta ba. Kamar yadda karɓan saƙo ba na wahayi ba a gurin mala'ika, na wani ilimi Allah ya sanar da kai wani abu wanda yake a cikin shari'a yake abin dama. Kamar yanzu wancan kaga mahabba ce fillahi. Sai da haka shi kuma Bakari salati ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama salati haka yake da falala da komai. Da haka yan uwa, wannan shine ƙarshen wannan karatu namu. An jiri wannan hadisai ga manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi laƙanin ganin mala'ika, ya yi rantsuwa ya ce in an riƙe za a ga mala'ika. Mala'ika zai zo ma shi zai ka kansa, ya zo ya gaishe ka kana shimfiɗar ka, kuma ya zo ya gaishe ka kana kanyarka kana tafiya. Ga kuma sahabi ya samu haka, sai na Imran bin Hussein, Allah ya kara mishi da. Akwai sahabban da yawa ma da suka samu riskuwa da mala'ika din, kamar yadda muka faɗa su Ubayyu bin Ka'ab, kamar wancan da yake karanta suratul Kahfi ko karatun Qur'ani da yake yi, manzo Allah ya gaya mai cewa mala'iku ne da ya ci gaba da yi da sun sako. Haka dai a sahabbai wannan abu ne sha'i, sun ga Jibrilu a surarsa, a surori kai, a surar da yake zuwa da ita ta Dihiyatu bin Khalifatul Kalbi, wata surar ma ya zo da ita ba san waye ba, kamar yadda sai na Umar ke cewa wala ya arifuhu minna ahadun din. Duk wannan abu ne ja'izi malam da Allah, an wuce wannan qadiyar. Saboda haka a ɗau wata dai ba wannan ba insha Allah. Yan uwa ci gaba da muna subscribing na wannan channel, kuma da Allah a dinga ƙoƙari ana yin share domin saƙon ya je wa 'yan uwa. Kakka bari abin ya tsaya kai iyakanka, ka turawa wasu su ma su amfana. Allah ya taimake mu, Allah ya mana katari, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Subhana rabbika rabbil sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina nabiyina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma salam. Za mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Za mu yi magana akan basukan da muke bin yan izala, su biya mu bashikan nan. Ya kamata su daina shiru, muna bin su bashi, muna ba su challenge, to su dinga fitowa suna biyan mu. Za mu musu tuni in Allah yadda. Assalamu alaikum.